Barka da zuwa tashar tsakar gida.
An yanke wa matashin da ya ɓatanci ga Annabi hukuncin kisa ta hanyar ratayewa a jihar Kano. Kotun Koli ta Kano ta yanke wani matashi mai shekaru 22 hukuncin kisa ta hanyar ratayewa saboda zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya yi. Kotun da ke zamanta a filin hoki ta Hausawa, wacce Kadi Aliyu Muhammad Kani ke jagoranta, ta bayar da wannan hukunci ne a ranar Litinin bayan ta sami Haya Aminu Sharif da laifi kamar yadda ake tuhumarsa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Sharif Aminu ya shirya waƙa ne a cikin watan Maris shekara ta 2020, wanda a cikin ɓatanci ga manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waƙar da aka sanya a kafafen sada zumunta ta hanyar bidiyo ta haifar da rikici, wanda hakan ya haifar da mamaye gidan mawaƙin, wanda wasu matasa suka yi ƙoƙarin ƙona shi. An ce matashin mawaƙin yana cikin ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya kuma memba ne na ƙungiyar Faida, wanda aka san su da fifikon Sheikh Ibrahim Inyas kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a wani martani, ƙungiyar jam'iyyar ta Ansaruddin At-Tijjaniya ta nisanta kanta daga mawaƙin da ke zaune a Kano, ta kuma ɗauki waƙar a matsayin sabo. Sakataren ƙungiyar na ƙasa, Sayyidi Muhammad Alƙasim Yahaya, a wata sanarwa da ya fitar a Abuja, ya ce saɓanin rahotanni, ɗariƙar Tijjaniya da Sheikh Ibrahim Inyas suna da matuƙar ƙauna ga Annabi Muhammad.